Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ahali na mutanen duniya, masoya Ali Kalan Bello, Arewatawa. To, wata magana ta biyo tana ƙasa tana dabo. Don sabili da gamunan tare da Ali Kanan Bello, a rayuwarsa ya nuna min da cewa yanzu nan ya hankura da Arewatawa, yana da buƙatan Gurmaɗa. Don haka magana ga bakin mai ita ta yi daɗi. Ali Kanan Bello, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ali Kanan Bello. Ba wai wani abu abin da yasa, ba wai wani abu an kai mun ba arewa ko wani abu ba, a'a. Ka san wani na komawa wani gehe don kuɗi, wani na komawa gehe don wani abu, a'a, ba wani kuɗi ba. Yarinya naka so, kuma ina soyayya da ita Birnin Kebbi. Akan ta na samu matata, akan ta na haɗe ya na samu ta Hafsa. Kuma yanzu muna tare da ubanta, ubanta ya ce muddin da koma Gurmaɗa, ya rance da Allah ya bani ita. Kai, ka zo mai magana. Ya yi mun rantsuwa da Allah, ya ce muddin da koma Gurmaɗa ya ba Hafsa. Kaga kuma mata ta yi mun komi, Hafsa ta yi mun duk abin da a garin Hafsa ta yi mishi. Ya ce wallahi tallahi ya kuma ni kuma na yi rantsuwa da Allah, muddin in yayi rantsuwa da Allah yana bani Hafsa, ni kuma wallahi yana koma Gurmaɗa.
To ma
Mutum ya rantse da Allah, tun da ya rantse da Allah ya ce ya bani, yana ban Hafsa, in dai bai yadda baki ba, ni kuma wallahi bai yadda baki koma Gurmaɗa.
To masha Allahu, waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Ga Ali Kanan Bello nan, sannan kuma ga surukin nasu can wanda ya ce zai ba sa mata.
Haska shi.
To magana ta ƙare ta kankar kankaf, duniya makaranta.
Saboda Hafsa, wallahi.
Eh, saboda Hafsa Ali Kanan Bello ya ce zai koma Gurmaɗa, don haka magana ta ƙare, duniya makaranta.
Ba wani kuɗi ba, don wani abu ba, ba wai don kuɗi ba, ba abin da arewa ta mun.
To haro dai
Hafsa da an gaban kuma duk Birnin Kebbi banda wanda ta yi Hafsa akan san Hafsa da samu ɗaya ciki na Hafsa. Dan haka ya ban Hafsa, ko ni kuma wallahi inda ya ban Hafsa, saboda Hafsa na kuma wallahi.
To don haka duniya makaranta.
Ba to ba koma ba.
To haro dai mai magana naku ne Alayhi Suleiman Birnin Kebbi, Chief Media na jihar Kebbi. Allah ya samu ƙara dacewa haka, amin, sai an jima ku.